محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ka uwa masu albarka da iyayenmu masu falala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin yardar Allah da godiya da yabo gare shi, tare da salati da sallama daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, muna ƙara godiya da Allah ya kawo mu wannan rana ta Litinin da muke ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka mai suna La Ilaha Illallah. Mana kalma wadda take da tarin sunaye, wanda yau za mu ji sunayenta a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan littafin kenan La Ilaha Illallah. Ma'anaha, menene haƙiƙanin ma'anarta? Da yawan mutane na faɗin la ilaha illallah, amma kuma suna warware ta da kansu. Mun san akwai waɗanda suke faɗin la ilaha illallah, kuma Allah ya ce suna ƙarƙashin ƙasan wuta, su wutarsu ma tana ƙasa da ta munafukai, ta kafirai. Wutarsu ta fi tsanani fiye da ta kafirai, su ne munafukai da Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Dan haka yan uwa masu albarka, ma'anarta, shurutuha, sharuɗanta, bi ma'ana duk abin da aka ce yana da sharaɗi to ya zama dole ga musulmi ya kiyaye shi, saboda in babu sharaɗi wannan ibadar rushewa take yi, rushewa take yi gaba ɗaya. Ma'anarta, sharuɗanta, abubuwan da suke warware ta da kuma falalarta da rukunnanta, wannan abin da littafin ya ƙunsa kenan. Mun tsaya a shafi na 8 a wancan makon, yau za mu ɗora a shafi na 9 cikin yardar Allah. Malai ci gaba da muqaddima ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wannan ita muka buɗe muqaddiman nan da ita. Wancan makon ma an yi ta. Lallai dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Muna neman tsarin Allah madaukakin sarki da ya tsare mu daga sharrin kawukan mu da kuma munanan ayyukan mu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wanda duk Allah ya shiryar da shi ba wanda isa ya batar da shi. Wa man yudlil, wanda kuma Allah ya kaddara batacce ne ba wanda isa ya shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, ba wanda ke taya shi, ba shi da aboki, ba shi da sa'a, ba shi da mataimaki, a'a shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lalle annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Abduhu, kana yin raddi ne ga duk wanda ya ce annabin Allah ba bawan Allah ba ne, ya ɗauke shi ya yi guluwi, ya wuce iyaka, ya ce shi Allah ne, ko kuma ɗayan Allah uku ne, ko kuma shi ɗan Allah ne. To kai sai ka ce abduhu, da wannan kalmar kawai ka yi martani ga nasara gaba ɗayansu, martani da su suka ce shi ɗin ɗayan Allah ne ko ɗayan Allah uku ne. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya kafirta waɗanda suka ce Isa ɗan Maryam Allah ne, kuma ya kafirta waɗanda suka ce ɗayan alloli uku ne.
Dukansu ga baki ɗaya. To da ka ce abduhu, to ka riga ka sallama, ka fita daga cikin waccan tawagar. Wa rasuluhu kuma ka yi martani ga Yahudu, domin Yahudu ba su yarda da Annabi Isa a matsayin manzo ba. Yahudu su sun yi yaƙe shi ne ma, bal yunƙurin kashe shi suka yi, kuma Allah ya hore musu wanda suka kashe ɗin. Wanda ya kawo gulmar, sai Allah ya canza kamarsa ta koma shi ne ya yi kama da Isa alaihi salam, Allah kuma ya ɗauke Isa alaihi salam. Shi sa Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, amma an sanya kamarsa ga wani daban wanda ya kawo gulmar. Maganin magulmaci kenan. Ina ga inda yake, ga inda ya ɓuya, ya zo ya nuna, sai Allah ya mayar da shi siffarsa gaba ɗaya ta koma yadda Isa alaihi salam yake. Shikenan suka ce yo wani gashi bayan ga kanan mun gani kai ne ai, sai suka kama shi suka je suka kashe. Daga wancan aka kashe. Duk wani da zai zo ya ce maka ai an crucifying din shi ne saboda ya fansa ga zunubanmu, fansa ne ga zunubanmu, laifuffukanmu ne, shi ya sadaukar da kansa, kamar yadda suke cewa. A'a, Allah bai kashe Isa ba, Yahudu ba su kashe Isa alaihi salam ba. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, sai ce bar rafa'ahu Allahu ilai. Allah ya daga shi, ya ɗauke shi zuwa gare shi. Da haka Isa alaihi salam yana sama, kuma zai dawo, kuma zai dawo a ban ƙasa ya mutu irin mutuwar kowa da kowa. Da haka faɗinka kawai abduhu wa rasuluhu, kaga kayi martani da Yahudu da kace rasuluhu, kai ka yadda manzo ne, su ba su ma yadda manzo ba ne ba, sun tsaya akan Musa. Kai ka yadda abduhu bawan Allah ne, kayi martani ga wanda suka ce su sun ɗauke shi a matsayin abin bauta, waɗanda Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, ya ku ahlal kitab, kada ku wuce gona da iri a addinin. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, ya ku waɗanda kuka imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku kai makura wurin kiyaye dokokin Allah da jin tsoronsa. Haqqa tuqatihi, wannan shine Abdullahi dan Mas'ud ya gaya mana me ake nufi da haqqa tuqatihi. Shine huwa an yuta'a fala yu'sa, wa an yuzkara wala fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar taqwa, haqqa tuqatihi. Bi ma'ana ka yi wa Allah da'a, kar ka saba masa, ka ambaci Allah, kada ka manta da Allah subhanahu wa ta'ala, ka bar shi, a'a, kuma ka gode masa, kar ka yi masa butulci. Ya maka ni'ima, ya maka baiwa, to ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kai butulci, to za dab Allah yake da ya gusar da wannan ni'imar ko wannan falala da Allah ya maka. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Wannan shine wa'azi da kowa cikin annabawa ke wa ƴaƴan, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka Yaquba yayi, haka Ibrahim yayi, haka annabawa duka suke yi wa ƴaƴansu, su tara su, kar ku kuskura ku mutu ba a cikin musulunci ba. Dan ana samu da yawa yanzu ƴaƴa gidan musulmi kawai daga sun je karatu shikenan sai su canza addini, ba su ma yadda ma da addinin kowa ba. Eh, musamman waɗanda suke tafiya ƙasashen masu ƙananan idan nan, su ba su yarda da addini ba, duniya kawai ita ce a gaba. Allah ya sauke. Waɗannan su ne addahariyuna a addininmu, suke cewa wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ba wani abu ba ne face duniyar da muke rayuwa a ciki kuma muke mutuwa, ba abin da ke kashe mu sai zamani. Da haka zamani ke raya mu, zamani yake tafiyar da mu, lokacin mu ya ƙare. Allah ya tsare. Da haka wajibi ne ga kowane uba ya tsaya tsayi irin na daka wurin ganin ‘'ya'yansa suna kan wannan addini miƙaƙƙe ɗoɗar, wanda zai kai su ga tsira, zai kai su kuma ga aljanna. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai kwara ɗaya, ita ce ran Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matar wannan ran guda ɗaya daga jikin shi wannan rai guda ɗaya ɗin, shine Adam. Kamar yadda muka ji, innahunna khuliqna min dal'in fa inna a'waja ma fi ad-dal'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj. Allah ya halicci ‘'ya'ya mata daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam na baya, na sama. Don haka annabin Allah ya umarce mu da bi sannu-sannu da al'amarinsu da al'amarin sha'anin mata, domin su a wannan yadda kaga ƙashin na yake a karkace haka suke a karkace. In ka ce dole sai ka miƙar da shi ɗoɗar, to tabbas sai dai ka karya wannan ƙashi.
Kuma wa kasruhu talaquha, karya shi shine ka sake ta. Allah ya tsare mu. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. To daga su su biyu din, daga Adam da Hawwa'u, Allah ya ce batha, nashara wa zahara. Allah ya yada, ya fitar da zurriya ga sunan bila adadin a bayan ƙasa ta dalilin su su biyu. Duk ga munan ƴaƴansu ne, jikokinsu ne, tattaɓa kunnensu ne, duka a ban ƙasa. Duk wani jinsi na ɗan adam to daga su wannan biyun yake. Rijalan kathiran wa nisaa, maza da yawa da mata da yawa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Ubangijinku Allah subhanahu wa ta'ala wanda kuke roƙo da shi, wal arham. Haka nan ku ji tsoron al arham, shine zumunci, kar ku yanke shi, bi ma'ana ku kiyaye shi, ku kiyaye zumunci, kada ku yanke zumunci. Ai alham, wattaqu al arhama an taqta'uha, ku kiyaye zumunci, kada ku yanke zumunci. Riwaya wadda ta kasanta karanta kuma wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami, ita kuma ma'anarta shine kar ku wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wa bil arhami, wanda kuke roƙo da shi Allah, ku ce dan Allah ya min kaza, to sai ka ce dan zumunci shi ma, dan al arham. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance hafizan alaikum, mai kiyaye ku ne, mai lura da ku, wanda shine ya halicce ku. Allah subhanahu wataala shine mafi kiyayewar duk masu kiyayewa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka imani, ku kiyaye dokokin Allah kuma ku faɗi zance zance wanda yake daidai. Yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah sai ya gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulah, duk wanda ya yi wa Allah da'a kuma ya yi wa ma'aikin Allah da'a, faqad faza fawzan azima, hakika ya rabauta rabauta mai girma. Allah ya rabautar da mu, ya datar da mu baki ɗaya. Yan uwa masu albarka, amma ba'd, mala ya ce bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kalamullah, lalle mafi gaskiyar zance shine kitabullah, littafin Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mafi alherin shiriya kuma ita ce shiriyar manzan Allah. Ba wata shiriya da ta fi ta manzan Allah, kai tsaye ka faɗi wannan. Saɓanin waɗanda suke cewa akwai waɗansu waliyai da suke da shiriya wadda ta take ta ma'aikin Allah da annabawa gaba ɗaya, suke cewa matsayin waliyyi ya ma taka matsayin dukkan annabawa. Wannan ba daidai ba ne. Daidai ɗin shine annabi ƙwara ɗaya, nabiyyun wahidun afdalu min jami'il anbiya auliya. Annabi ƙwara ɗaya ya fi gaba ɗaya taron waliyan duk duniya. Annabi ƙwara ɗaya ya fi dukkan waliyan duk duniya gabaki ɗayansu. Nabiyyun wahidun afdalu min jami'il anbiya. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura, mafi sharrin abubuwa su ne ƙagaggu wanda aka kirkire su, ba sa cikin addinin manzon Allah, ba abu a Qur'ani, babu a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kullu muhdathatin biɗa, kuma duk abin da aka kage shi, aka kirkire shi, to biɗa ne. Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama tace: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya kagi wani abu a cikin wannan addini wanda baya cikin addinin mu, ba umarnin Allah, ba umarnin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, tace wannan abun mai dajje ne komamme, Allah ba zai karɓa ba, ba za a bashi ladan ko sisi akan wannan abu da yayi ba, ko wannan ibada da yayi. Zikiri ne, a'a ibada ce, a'a wata sallah ce, a'a wani dawafi ne, a'a wani wuri ne ya je ya keɓe yake wani abu, ba za a bashi ba. Wani lokaci ya ware, ba Allah ne ya ce ba, ba ma'aikin Allah ne ya ce ba, ya ware wani lokaci da wata irin ibada wadda Allah bai ce ai ba, ma'aikin Allah bai ce ba, shi ma bai da lada. Niƙar gari yayi, ya ɗau jakarsa, ya saɓi jakarsa, ya tafi wani wuri da ba a ce a dinga zuwa wurin ba. Mu mun san inda aka ce a dinga zuwa, ko dai ina, ko dai Makka, ko Madina, ko ina, ko Baitul Maqdis ko. To wannan ne la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Irin waɗannan masallatan ne zaka iya niƙar gari dan musamman ka kama hanya. Ba wanda ya ce ka tafi Kaulaha, ka niƙi gari ka tafi Kaulaha, ka je wata Ka'aba kana mata ɗawafi, ko ka niƙi gari ka tafi Karbala, ka je wata Ka'aba kana mata ɗawafi, wadda Ka'aba ƙwara ɗaya ce rak, Ka'aba ɗaya rak wadda take garin ƙasar Saudiya a jihar Jidda a yankin Makka, ita wannan kaɗai.
ake wa wannan ɗawafi. Duk waɗanda ake gani ana ɗaukowa a waɗansu garuruwa, ko Afirka ta Arewa, ko Afirka ta Yamma, ko a can ƙasar Iraq, wannan gabaki ɗayansu ba su da ladan ko sisin kwabo. Me yasa? Ba wanda ya umarce su. Waye ce a je can? Waye ce a yi ɗawafi a waɗancan ka'abobin da ake yi? Babu, babu wanda ya sa su. Haka nan ka ware lokaci, lokaci kaza da kaza da kaza zan dinga yin kaza, wa ya sa ka? Duka waɗannan abubuwan bid'a na shiga ciki. Yadda za ka yi abu sai ka lura, yaushe za ka yi abu sai ka lura, adadi in aka ba da adadi shi ma in ba Allah ne ko ma'aikin Allah ya ce ka yi sau kaza ba, shi ma duka wannan bid'a ce. Sai ka saurara da kyau wannan adadin daga ina. Amma malam, a baka wuridi a ce ka tashi ƙarfe 3:33, in ka bari da 4 ya shiga to za ka iya haukacewa. Ka maimaita sau 3,313, daga ina? Kaga mutum yana ta zufa mala, ya tashi a firgice yana tsoron kar lokacin ya wuce. Ai daga ji ka san wannan bid'a ce. Amma mutane sun fi son wannan, wai kace ka je kai azkar ɗin safe ɗin nan da na maraice, in zaka fita gida ka faɗa, in zaka shiga ban ɗaki, wannan ya ishe ka Hisnul Muslim. Kai malam, matsalar fa babba ce fa. To shine in ya haɗu da wancan shi sai ce to a kawo rago baƙar ƙafa da kaza da kaza, a yanka daidai lokaci kaza, kuma a bayar da kaza sadaka, sauran kuma a kawo da dai sauransu, kuma ga abin da za a bayar, akwai almajiran da za su taya ta hanyar tsayuwar dare da sauransu. Sai a yi masa lale masa kuɗi, ce wato kaga inda za a yi aiki nan wurin, kaga inda za a yi aiki nan wurin. Me yasa? Saboda shi nashi tauyayyen tunanin kenan. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Da haka dole mu nisanci wannan bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, annabin Allah ya ce dukkan wata bid'a bata ce, dukkan bid'a bata ce, ba wata bid'a hasana. Imam Shafi'i rahimahullah ya yi ƙoƙarin raba hasana, bid'a hasana wa mustahsana. Lakin malamai gaba ɗaya sun yi amfani da hadisin da ma'aikin Allah ya ce kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar. Amma ba'du, bayan haka malai ya ce fa awwalu ma yajibu 'ala al-ibad, lalle farkon abin da yake wajaba akan bayi, za mu tuna malami Ahlari ma ya fara buɗe mana da haka ko, awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi, sai ya ce ish? Tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi farda ainihi. Ko farkon abin da yake zamowa wajibi akan bawa shine ya inganta imaninsa, sannan daga baya ya san abin da yake zai gyara farillan ainihinsa da shi, kamar hukunce-hukuncen sallah da azumi da tsarki da sauransu. To nan mala ya ce fa awwalu ma yajibu ala al-ibad, farkon abin da yake wajaba akan bayi gaba ɗayansu, ma'rifatul amri alladhi khalaqahumullahu lahu, shine su san abin da Allah ya halicce su dan shi. Me yasa nake duniyan nan? Me yasa nake tafiya a bayan ƙasa? Menene dalilin? Dalilin da yasa Allah ya halicci bawa shine mafi girman wajibi a gare ni, mafi girman wajibi a gare ka, a gare mu baki ɗaya. Shine asali, purpose of life, dalilin zuwanka duniya, dalilin da kake rayuwa a ban ƙasa. To shine mala ya ce ba wajibin da ya kai wannan wajibi girma. Wa akhadha alaihim mithaq, kuma akan wannan al'amari din da ya zama wajibi akan shi muka ɗauki alkawari. Dukkan mu gaba ɗayan mu Allah ya fitar da mu a tsatsan baban mu Adam, a tsatso na baban mu Adam, haka Allah ya faɗa. Ku je Suratul A'raf, za ku ga inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilun. Allah madaukakin sarki ya ciro mu gaba ɗaya daga tsatsan babanmu. Duk wanda zai fito daga tsatsan baban mu Adam gaba ɗaya har ƙarshen mu an fitar da mu tsatsan mu. Allah ya shaida mana, ya ɗauki alƙawari gare mu, alastu bi rabbikum, dukkan mu muka ce bala. Wannan tun yaushe aka yi wannan? Tun da Allah ya halicci Adam.
Wannan shine alkawari na gaba ɗaya na farko da aka fara yi, mu da Ubangijinmu muka ɗau alkawari. Sai Allah ya ce to saura kuma daga baya ku ce ku ɗin mun manta ko mun rafkana. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilu. Mithaq na farko kenan, alkawari da dukkan ɗan adam, zuriyar Adam ya ɗaukar wa Allah cewa Allah zai bautawa in ya zo ƙasa, Allah zai bauta masa. Ya aka yi wannan, yaya aka ciro, yaya tun daga farko har ƙarshe, wannan al'amarin Allah ake magana. Kar ka ce sai ƙwaƙwalwarka ta gane, sai ka fahimta 100%. Allah ya halicci Adam kuma ya ciro dukkan zuriyarsa daga tsatsansa. Da haka akan wannan al'amari Allah ya ɗauki alƙawari akan mu, wa arsala bihi rusulahu ilaihim. Kan wannan abin da Allah ya halicce mu dan shi, Allah ya aiko duk manzanni. Duk wani manzo da ka sani a ban ƙasa an aiko shi. Cikinsu akwai guda 25 da Allah ya sanar da mu sunayensu a Ƙur'ani, sauran ba mu san su ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Wa arsala bihi rusulahu ilaihim wa anzala bihi kutubahu alaihim. Dalilin da yasa Allah ya saukar da dukkan littattafai kenan. Kaga wannan al'amari babba ne. Ku lura daga farko. Wajibin da ya wajaba akan mu gaba ɗaya mu fara sani dukkan halittu shine mu san abin da Allah ya halicce mu dan shi. Ya ɗau alƙawari gare mu daga wurin mu gaba ɗaya a dalilin wannan abin. Ya aiko dukkan manzanni dan shi. Ya saukar da dukkan littattafai da muka sani, Ƙur'ani, Attaura, Linjira, Zabura, da dukkan littattafan da ba mu ma san sunansu ba, dan wannan al'amari Allah ya saukar da su. Wali ajlihi khuliqatid dunya wal akhirah. Kai dan shi aka halicci duniya da lahira. Saɓani yadda muka saba ko a ƙasar Hausa, in an halicci duniya dan manzan Allah kaza, to ga abin da Allah ya halicci duniya dan shi da kake da dalili da zaka riƙe ka faɗa. Allah ya halicci mu ya duniya da lahira dan tauhidi, dan la ilaha illallah. Wal jannata wan nar, wallahi dalilin halittan wuta kenan da aljanna. Wanda ya imani da Allah, ya bi Allah, ya bi ma'aikin Allah, ya bi manzanni, ya shiga aljanna. Wanda ya kafirce musu, ya yi jabbaranci, ya yi tirjiya, shi kuma ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Wa bihi haqqatil haqqa, da muka ji Allah ya ce al haqqa mal haqqa wa ma adraka mal haqqa. Aha, kazzabat. Gaskiya kenan. Mai gaskiya wace ce mai gaskiya? Ranar alkiyama. Da ita ce ta dalilinta a wannan ranar za a yi zaman gaskiya ta taimaki gaskiya, gaskiya ka ta kuɓutar da kai, ta fitar da kai, domin wannan ranar ta gaskiya ce. Ba wani wanda za a zo a ba cin hanci da rashawa, ba bribery and corruption, babu. Gaskiya ce zalla. Ba wani da za a je ta bayan fage a gan shi ta window, ko wani alkali da za a same shi a gida, ko babu wannan a ranar nan. Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa, kadhabat Thamud wa adun bil qari'a, fa amma Thamud fa uhliku bit taghiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayamin husuma ila akhir al ayat. Wannan asura tana bayani akan wannan rana ta tashin alkiyama. Wannan rana ce waɗanda Allah ya yi wa liɗifi, Allah ya sa mu ciki, za su karɓi littattafansu da hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha'u muqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Waɗanda suka karɓa da hannun hagu fa, amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam ut, ina kai coda, ina ma ni ba a ban littafin nawa ba. Shi ko wancan cewa yake, kun gani jama'a, ga littafi na, Allah ya yi sakamako ya yi kyau. Ha, shi wanda ya samu da hannun dama kenan, Allah ya sa mu cikin su. Dan wannan dalilin ne waqa'atil waqi'a, inda Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha. Wallahi duk dan wannan dalilin ne. Kun ga wannan al'amari babba ne. Mala yana girmama mana. Ku duba abu na ɗaya, ya Allah ya halicce mu dan shi, Ya karɓa alkawari daga wurinmu dan wannan dalilin ƙwara ɗaya. Ya aiko manzanni, na nawa kenan? Na uku. Na huɗu, ya saukar da dukkan littattafai. Na biyar, ya halicci duniya da lahira. Na shida, ya halicci aljanna da wuta. Na bakwai, ya ce alhaƙatu balhaƙa, dan wannan ranar za ta faru. Wa idza waqa'atil waqi'a, ita ma wannan ranar ce, mai aukuwa ta auku, mai faruwa ta faru. A wace rana ce? Duk wannan rana ce, ranar kiyama. Yace wa fi sha'anihi, kai akan sha'anin wannan la ilaha illallah din ne dai tunsabul mawazin, za a kafa ma'aunai, ma'auni da za a kafe su, kowanne yana da kifatan, yana da tafi biyu, za a yi awo. A sa aikinka na kirki a nan ɓangaren, a sa aikin banza a ɗaya ɓangaren. Wanda ya rinjaye mutum ya sha. Allah ya sa mu zama wanda aikin alkhairin mu za su fi rinjaye. Fa amma man, ƙarshen suratu Zalzala ko? Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya ko alqari'a. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa yayi ya zamo ba nauyi, shara-shara kenan, wanne ina yake kenan shi? A wanne ne yake yin sama? Wanne ne yayi nasara? Idan aikin kirki ga nan kaffa da nan ko? To aikin kirkinka a nan, aikin asha a nan. To wanne ne ka fi so? Wanda ya sama shine yayi nasara? Wanda ya ƙasa ko? To sai aka samu aikin kirkinka shine yayi ƙasa, aikin asha yayi sama. Wannan ina za shi? Fa huwa fi ishatin, shine wanda Allah ya ce yana rayuwa yardadda. Allah ya sa mu ciki. Wa amma man khaffat mawazinuhu, wanda ma'auninsa na aikin kirki khaffat, ba su yi nauyi ba, aikin banza ya fi yawa, kaga shine zai yi sama. Ta tatayiru suhuf kenan, takaddu sai su sama gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. To wannan fa ummuhu hawiya, Allah ya ce uwarsa hawiya ce a wannan ranar. Sai Allah ya tambaye ka, wa ma adraka ma hiya? Kai ka taɓa sanin mecece hawiya? Wace ce hawiya? Me ya sanar da kai abin da ake nufi da? Allah ya ce narun hamiya, wata wutar Allah ce mai zafi, mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Wata tatayaru suhufu, don haka ne akan wannan kalma ɗin ne dai takardu suke ɗagawa, suke tashi. Ina suke zuwa? Wani bawan Allah za a zo da shi ranar alkiyama da tarin aikin asha, aikin saɓo, zunubai, tarin zunubai. Sai Allah subhanahu wataala ya tambaye shi, kana da wani abin da zaka iya faɗi ko wani aikin kirki da kake da shi? Yace Allah, wani aikin kirki nake da shi da irin wannan tarin zunubi? Malamai suna kiran hadisin hadithul bitaqa. Ai ba ni da wani abu. Allah ya ce a kana da wani abu. Sai Allah subhanahu wataala aka ɗauko wata takarda rubuce akwai la ilaha illallah. Sai ya tambaye ya ce Allah, ina wannan takarda za ta yi da wannan tarin zunubai da saƙo da na yi a bayan ƙasa? Eh, wannan takarda aka ɗora ta akan mizani, wallahi sai la ilaha illallah shi ta ja gaba ɗaya wannan zunuban nasa. Fatatayarat هذه الصحف التي فيها الذنوب والمعاصي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. وفيه تكون الشقاوة والسعادة. Ta dalilin la ilaha illallah ne ‘yan wuta ke zamowa ‘yan wuta, ‘yan aljanna su zamo ‘yan aljanna. Wanda ya je da la ilaha illallah lafiyayya, babu shirka, ba bautar shehunnai, ba bautar kaburbura, ba bautar gumaka, ba bautar rana, ba bautar wata, ba bautar dukkan wani abin da Allah ya haramta a bautawa. Ko mala'iku ne bai bauta musu ba, Allah kaɗai ya bautawa. Ko annabawa ne bai bauta musu ba, Allah kaɗai ya bautawa. Cikin mala'iku har Jibrilu bai bautawa Jibril ba. Cikin manzanni har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai bautawa Annabi Muhammadu ba. Ubangijin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bautawa. Wannan shine wanda la ilaha illallah sa za ta amfane shi. Amma da zara ya ɗau wani kaso na bauta da ake wa Allah ya kai ga wani Allah, to ya rusa wannan ibada tashi. Allah ya tsare mu baki da. Wa ala hasabihi tuqassamu al-anwar. Mala ya ce a gwargwadon wannan la ilaha illallah din ne ake rabawa mutane haske. Kun san ranar alkiyama duhu ne.
Haskenka shine abin da kake da shi na imani. Wannan gabbai da muke da shi mu na alwala za su zamo hasken danda. Mun san dawaki, akwai doki da za ka gani gaba ɗaya jikinsa fari, amma kuma ka ga ƙafafunsa ina ƙasa, daga guya zuwa ƙasa baƙi ko, sannan ka ga fuskarsa shi ma nan akwai wani, shine hasken danda. To haka haske gaban alwalan nan za su fito suna yi. Shine abin da zai baka damar tsallake sirati. Duhu ne baƙiƙirin, ga sirantar sirati ya fi sirantar gashi. Siranta ya fi gashi. Ga akwai kalalib, mun san lauje aiko? To kamar ga igiyar siraɗi, ga shi mun san sirantarta. Misali ake bugawa, duk yadda muke buga misali wancan ya fi tsanani, Allah ya tsare mu. Dan dai a kusanto da abin kusa ne. To sai aka makala lauje, laujen nan yana zagayawa, zagayawa yake, yana lakato wanda duk ya zo wucewa. Kai za ka zo ka wuce nan wurin, kuma akwai wani ƙarfe nan wurin lauje, mun san lauje, da yake zuwa yana zagayowa ta kowanne. Ƙasa kuma jahannama ce. Kuma Allah ya alƙawari, wallahi ba wanda ya isa ya je aljanna sai ya wuce ta kan wannan jahannama. Alƙawarin Allah ne, kowa sai ya wuce ta kai, amma wucewar ta kowa ta sha bamban. Wani zai wuce kamar walƙiya, da Allah wannan ya ma san me ake yi. Wani zai wuce kamar ƙyaftawar ido, ya wuce. Wani zai wuce a guje, wani zai wuce da sassarfa, wani zai wuce da tafiya, wani zai wuce da jan ciki. To kaga irin waɗannan dole za su samu kasan me yanka in ya tsallake kenan. Wani kuma shi laujen zai ja shi cikin jahannama, Allah ya tsare. To a wannan ranar hasken da zai nuna ma, hasken nan naka ne na imani, na ina la ilaha illallah. To a wannan ranar ne da za ku ji Allah yana cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudarar Allah da waɗanda suka yi imani. Sai Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara sai kawo kansu. Bi ma'ana za a rama. To a wannan rana Allah zai nuna wa munafukan Allah da suke faɗin la ilaha illallah amma suna warware la ilaha illallah. Sai su zo wurin annabi su ce mun yi imani, amma ba su yi imani ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Sai su ce mun yi imani, sai Allah ya ce ƙarya suke yi, tabbas kai ma'aikin Allah ne, manzon Allah ne, amma wallahi su ƙarya suke yi. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To a wannan lokaci su ma sai a ba su haske, sai sun taho sun yi nisa, sai hasken ya ɗauke ɗuf. Dan Allah, Allah ya mayar musu da makircin su bai mayar ba? Me yasa a duniya suke yin haka? Suna cewa mun yi imani domin duk abin da musulmi za su samu su ma su samu. Duk wata falala da za su samu a yi da su, kar a ware su. Duk wani tsari da za su samu an tsare su, saboda duk wanda ya ce mana la ilaha, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, Allah bai dora mana wani laifi, bai dora mana wani dalili ko ɗaya mu hukunta shi da ba musulmi ba, ko daga ina yake, inyamuri ne, bai rabe ne, a'a kuje ne, a'a daga ina yake, bature ne, dan China ne, dan Turkiya ne, dan Lebanon ne, ko daga ina yake, yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ba mu da damar mu mu'amalance shi da wani abin da ya faɗa, sai dai wa hisabuhu Allah. Inda gaske yake Allah ya san sirrin, mu ba mu san sirri ba, amma jininsa ya kuɓuta, dukiyarsa ta kuɓuta, sallah tare da mu zai yi. In ya mutu za mu kai shi makabartar musulmi, za mu yi masa sallah, za mu yi masa kaza, haƙoƙin musulmi duk akan musulmi, mu yi masa sallama, in ba shi da lafiya a gaishe, duk waɗannan abubuwan da muka sani na kyawawan ɗabi'un musulunci, haka za mu mu'amalance shi. Allah kaɗai ya san gaskiya yake nufi ko kuma me yake nufi daga baya, wa hisabuhu ala Allah. To a wannan lokaci Allah zai tona asirinsu, sai Allah ya ɗauke wannan hasken. Shine za su ce unzuruna naqtabis min nurikum, sai su gaya wa muminai na gasken wanda su ba ƙarya suke ba, ku jira mu mu dan samu mu yanki wani abu daga hasken naku, mu ma mu ƙarasa tare da ku.
Za ku ba su? Me mu'mine za su ce? Irji'u wara'akum faltamisu nura. Ku koma can baya ku nemo hasken ku. Amma a nan wurin wanda yayi da gaske ne kawai a gaskensa take amfanarsa. Shi samala yake cewa ta dalilin wannan la ilaha illallah ake gutsurawa kowa rabansa na haske. Wanda yayi da gaske ya tsallake da wannan, wanda kuma yake da gangan ko da ƙarya ko da munafurci, to wannan lokacin yaudarar da yayi wa musulmi a nan na shi yayi imani kuma bai yi imani ba, shi ma a wannan ranar zai ga sakamakon abin da ya aikata. Shine yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda duk Allah bai sanya masa haske ba, to ba yadda za a iya samu haske. Allah ya sa mu dace. Wa qad akhbarana Allah ta'ala annahu ma khalaqana illa li ibadati. Hakika Allah ya ba mu labari wuri daban-daban cewa bai halicce mu dan komai ba sai dan mu bauta masa. Wal ibadatu, ita kuma bautar Allah ita ce hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Gamamman suna ne ga duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. In dai Allah yana son abu kuma Allah ya yarda da abu, to mu sani cewa wannan ibada ne. Sawa'un zance ne a baki, ko aiki ne na gabbai, ko ƙuduri ne na zuci. Ɗan uwa masu albarka, mecece ibada? Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal adh-dhahira wal batina. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da yake so kuma ya yarda da shi, wannan ita ce bauta. Daka duk abin da za ka yi sai ka nema, Allah yana son abin da zan yi, Allah ya yarda da abin da zan. In kana da yaƙini akan wannan, ala barakatillah. Zance ne sai ka faɗa, aiki ne sai ka aikata, ƙuduri ne a zuci sai ka ƙudirce. Da haka kaga mutum sai ya kiyaye kenan. Ka buɗe bakinka za ka kutuntumo ashar, sai Allah yana son wannan kalmar da zan faɗa, Allah ya yarda da wannan ashariyar da zan yi. A'a, Allah bai so. Shine istafti qalbak wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi an-nas. Zunubi shine abin da ke maka kaikayi a zuci kuma baka so mutanen kirki su gani. To da ka ji haka, wannan kawai ya ishe ka dalilin cewa abin da kake ba daidai ba ne. Ka je zaka sunkuya ka durƙusa kai sujjada ga wani kabarin wani, sai ka buga, Allah yana son wannan? Allah ya yarda ai wannan kuwa? Mu a addinin mu babu wannan. Wannan kam an taɓa halattawa a can baya a addinin Annabi Yusuf ko da ‘yan uwansa. Su 11 sun yi sujjada ga Yusuf da babansa da ‘yan uwansa su 10. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. ‘Yan uwansa su 11, ɗan uwan nasa Bunyamin 11. Wa shamsa wal qamar, da rana da wata shine babansa da babarsa. Su 13 ga sunan suka faɗi suka yi masa sujjada. Mofa annabin Allah ya ce law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin, da ni zan umurci wani ɗan adam yayi wa wani ɗan adam ɗin sujjada a duniya. Yace la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. To da na umurci mata, duk mata ta yi wa mijinta sujjada. Da akwai wanda girman haƙƙinsa ya kai a yi masa sujjada, ko ni Annabi Muhammad in ce wani ya yi wa wani sujjada, to da mata zan ce su dinga yi wa mazajensu sujjada, amma bai halatta ba. Ita kuma mai hankali wadda ta san me take sai ta iya gane girman matsayin miji. Don da Annabi ya faɗi da ya halatta, da akwai wanda zai ce, kaga ƙarshen inda Allah, bayan Allah ya halicci ɗan adam sai ya tattara matsayinsa da ƙimarsa da darajarsa gaba ɗaya a ina? A fuskarsa. Sai ce ita yake so a kai ƙasa. Ita yake so inda darajar take gaba ɗaya da kwarjininka gaba ɗaya, kullum ka durƙusa ka kai ƙasa. Kuma alhamdulillah duk wanda ya imani mumini musulmi yana yi. To sai aka ce da an halatta ɗan adam a yi masa, to da ke za a sa wannan. Kin ga ko ya kamata ki kula da kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace. وقد أخبرنا الله تعالى أنه ما خلقنا إلا لعبادته، والعبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه Min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina, shine na dukkan zance ne a baki, wal a'mal ko ayyuka adh-dhahira na fili, aikin fili, dukkan wata ibada kamar sadaka a fili aiki ne na fili ko kamar sallah, kamar zakka, wannan duka ayyuka ne na fili da ake ganin su. Amma akwai ayyukan wanda suke su ma ayyuka ne amma ba ma ganin su ko, kamar tawakkali. Akwai wanda yake ganin tawakkalin wane mai tawakkali ne? Ha? Babu ko? A cikin aikin zuci ne. Da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, inqiyad, miƙa wuya, ha? Soyayya da ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala, at-tawakkul war-raghaba war-rahaba wal-inaba, waɗannan duka da tuba duka da zuci mutum zai yi da miƙa wuya da al-ikhlas, babban su shine tsarkake bauta ga Allah. Da yawa za ka ga an yi bauta, an yi ibada, amma waye dan Allah? Waye dan Allah? Sai a yi sallah sahu ɗaya gaba ɗaya, amma kowa abin da ya samu daban. Wani ya samu ɗaya a cikin 10 ladan, wani ɗaya cikin tara, wani ɗaya cikin bakwai, wani ɗaya cikin uku, sudusuha, rubu'uha, haka. Gwargwadon ikhlasinka da tsarkake ibadarka ga Allah, gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala yake baka wannan matsayi. Wa aslul ibadati wa qiwamuha alladhi la qiwama laha bidunihi huwa tauhid. Asalin bauta kuma wanda tsayuwarta da tabbatuwarta babu wani abin da zai iya sawa ta samu wannan ƙarfi da tabbatuwa shine tauhidi. Babu kamar tauhidi. Me yasa? Shine asalin bauta. ‘Yan uwa masu albarka, ya ishe mu ganewa girman tauhidi da girman matsayinsa. Shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 a Maka. Mafi rinjayen abin da yake kira zuwa gare shi, galibiyatuhul uzma, kana iya cewa kashi 80, 95 ko da shida ko da bakwai na da'awar manzon Allah a Makka tauhidi ne. Tauhidi. Lokacin da aka yi wannan gwagwarmaya gaba ɗayanta, aka dinga azabtar da sahabbai, sahabbai suka yi hijira suka je Habasha kashi na farko, suka zata an musulunta a Makka, suka dawo suka tarar da azaba da tafi wannan, aka mayar da su. Lokacin da ya tafi neman taimako wurin mutanensa a Ta'if, suka jefe shi da duwatsu alaihi salatu wassalam, duk akan tauhidi ne. Lokacin da yana sujjada aka zo aka juye masa tumbin raƙumi, aka juye masa kashin raƙumi, wannan duka akan tauhidi. Kun ga kenan gaba ɗaya rayuwarsa ta Maka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara nawa? 23 yana ma'aikin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 13 a ina? Makka. 10 a Madina. Duk hukunce hukuncen da kuka ji su kuma kasi 90 da ɗoriya su kuma duk a Madina ne. Dan Allah wannan bai isa muhimmanci da girman al'amarin tauhidi ba? Shine kadaita Allah da bauta. To menene tauhidi? Ba wai tauhidi shine ba mai halitta sai Allah ba, ba mai rayawa sai Allah, ba mai azarta, wannan Abu Jahal ma ya yarda da wannan. Shine kai in za ka yi bautar ka kaɗaita Allah da bautar ka. A zuci ne, in za ka kira ka kira Allah. A baki ne, a zuci ƙudurinka wa ke kare ka, wa ke kawo maka tallafi, wa ke azurta ka, wa ke baka numfashi, duk wa ke wannan Allah ne. Ka yarda da wannan kuma ba wanda ya isa ya ɗauke mithqala dharratin na wannan sai Allah madaukakin sarki. Adadin kwanakin da Allah ya tsaga ma a ban ƙasa ba wanda ya isa ya ɗauke ranka sai ranan nan ta cika. Sai wannan lokaci ya cika. Sallama da wannan ka miƙa wuya, ka huta ɗan uwa mai albarka. Ka tattare duk wani bala'i da yawa da yake wannan ka kawar da shi. Da damuwa da baƙin ciki da hawan jini, wallahi ya tafi. Ya tafi ɗan uwa mai albarka. Haka tauhidi shine ya ishe mu muhimmancinsa. Sai shekara ta 10 aka fa saukar da sallah jama'a. Shekara ta 10 a Isra wal Mi'raj ko? A shekara 10 tsaf. Yanzu a musulunci akwai abin da ya kai sallah? Sai da aka shekara 10 ana faɗa akan tauhidi, ana da'awar tauhidi, sannan aka zo da sallah. Ballantana azumi ba amma har aka gama rayuwar Makka ba a saukar da azumi ba. Zakka har aka gama rayuwar wannan Makka ba a saukar da zakka ba. Hajji har aka gama rayuwar Makka ba a saukar da haji ba. To menene shika-shikan musulunci yan uwa masu albarka? Guda nawa ne? 5. Na ɗaya, ash-shahadatan.
Shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Sai sallah muka ji a shekara ta 10. Sauran guda ukun gaba ɗayansu a Madina. To kuma wannan su aka ce maka ginshiƙin musuluncin gaba ɗaya, shika-shikan musuluncin su ne. Kaga kenan ashe ba abu ba ne za mu ɗauke shi amma ɗaci gare shi. Tauhidi shine asalin musulunci, amma yadda ya faru a farkon nan haka za ku gani. Yana zuwa me aka ce masa? Ƙarya yake yi, bayan jiya sun ce mai gaskiya ne. Tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wannan maganar ta mahaukata ce, ba haka suka ce innahu la majnun ba, haka suka ce wa annabi mahaukaci ne. Suka zo suka ce wa annabi ai mawaƙi ne, kuma sun san ba mawaƙin ba ne. Suka ce ya zo yana raba iyaye da 'ya'yansu, bayan bayanin gaskiya yake musu. To kai ma in ka riƙe tauhidi haka, wannan duk abin da aka yi wa annabawa ba wani usulubi da zaka iya yi da yafi na annabi. Baka isa kai wani usulubi wanda yafi na annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Iya magana dai da daddaɗan magana da sanin yadda za a ajiye zance mai kyau, ba wanda ya isa ya kai na annabi. Amma kun ji me suka ce masa ko? A ce masa mahaukaci, kuma ba mahaukaci ba ne. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, wa ma huwa bi wa ma huwa wa ma sahibukum bi majnun, ko ba mahaukaci ba ne. Allah ya dinga mayar da martani. Da haka yan uwa masu albarka, shine asalin addinin, shi yasa hayaniya ta yawa a kansa, kuma aka dage sai an batar da mutane a kayi. Amma yan uwa masu albarka, addinin Allah da zai rushe da tuntuni ya rushe, wallahi da bai zo ya same mu ba. Da za a gama wannan da'awar ta tauhidi, to da mu ba za mu samu kaso ba, tuntuni da an gama da shi. Amma tun da Allah ya kawo shi har yanzu kuma zai miƙar da shi, to wallahi tallahi da'awar gaskiya ce. Ka bauta wa Allah kaɗai, bawan Allah, ka yadda da Allah, ka miƙa wa Allah, babu wanda yake da tantama da tababa. Kuma tafsilan za mu zo mu ji tafsili filla filla, daki daki. Duk abin da aka ce ba a jingina wa Allah, ka haƙura ka miƙa wuya kawai. Kira-kira sun yawa, an shiga wa da mutane abubuwa daban-daban a cikin addini wanda ba su da alaƙa da addinin ko ta kusa ko ta nesa. Yasa mala ya ce wa aslul ibadati wa qiwamuha alladhi la qiwama laha bidunihi huwa at-tauhid alladhi ursilat bihi ar-rusul, shine tauhidin da Allah ya aiko manzanni da su, wa unzilat bihi al-kutub, Allah ya saukar da dukkan littattafai saboda wannan tauhidi, wa min ajlihi umira bil jihad, da dalilin tauhidi ne aka yi umarni da jihadi, wa furida ala kulli fardin min al-afrad, kuma aka farlanta shi akan dukkan wani ɗaiɗaikun musulmi da dole ya halicce shi, ya halarce shi a lokacin da yake da jihadi irin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da sharuɗansa. Ba jihadi na 'yan taratsi ba ko 'yan sunƙuru ko 'yan tashin hankali da neman fitina. A'a, ana nufin jihadi wanda ya cika sharuɗan jihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali ajlihi khuliqat ad-dunya wal akhirah, dan shi Allah ya halicci duniya da lahira, wal jannatu wan nar, da rana da aljanna da wuta. Wal jami'u lahu kalimatun khafifatul lafz, abin da yake tattara maka tauhidi gaba ɗayansa, matattarar tauhidi da ka faɗa wannan shine dunkulallen tauhidi. Wasi'atul ma'ana, kalma ce ‘yar ƙarama amma mai faɗin ma'ana. Jalilatul qadri, mai girman matsayi. Wahiya, mala ya ce ita ce la ilaha illallah. Wannan kalma ita ce la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. Kalimatu shahada, ana kiranta da kalimatu shahada. In a ce kalimatu shahada, me ake nufi? La ilaha illallah. Wa miftahu daris sa'ada, ana kiranta da mabudin gidan aljanna. Ina ne darus sa'ada? Aljanna. To ita ce mabudin aljanna. La ilaha illallah ita ce mabudin aljanna. Wanda ya je ba shi da wannan mabudi, ba yadda zai a buɗe masa aljanna. Fahiya asluddin, ita ce asalin addini, wa asasuhu, kuma ita ce tushen addini, wa ra'asuhu wa ra'asu amrihi, kuma ita ce saman al'amarin addini gaba ɗaya, mafi ƙololuwar addini. Wa saƙu shajaratihi, kuma ita ce saƙ. In an ce saƙ, ina bishiya haka? A to bishiya ba tana da tushe ba a ƙasa, tana kuma da jikin da ya taho da shi. Me sunan jikin?
Sannan kuma tana da rassa a sama ko? To ita ce tushen, kuma ita ce gangar jikin gaba ɗaya na addinin ma gaba ɗayansa. Wallahi duk abin da ba ita ɗin ba reshe ne. Idan ka je ka yi sallah ta shekara 1000 ba ka da tauhidi, wallahi wuta mutum za shi. Ba tauhidi sai sallah, wallahi ba za ta amfani mutum ba. Haji duk shekara, kai haji, umara duk sati, haji duk shekara, wallahi ba za ta amfane ka ba in baka da la ilaha illallah. Ta rushe gaba ɗaya saboda me? Baka da asali sai reshe. Miftahu dar sa'ada fa hiya aslu dini wa asasuhu wa ra'sul amr wa saqu shajaratihi wa amudu fustatihi. Shine ginshiki na wannan kalima ta la ilaha illallah ko addinin ma gaba ɗaya. Wa baqiyatul arkani wal fara'idi mutafarri'atun. Mala ya ce gaba ɗaya sauran duk abin da ya shafi rukunai da farillai, ya ce waɗannan duka rassa ne, dukan su rassa ne. Mutafarri'atun anha, mutasharribatun minha, duk daga ita aka samo su. Mukammilatun laha, suna cika ta ne kawai, cikamakin ta ne. Duk wata ibada da kasiri suna cika wannan la ilaha illallah, amma la ilaha illallah ita ce asalin addini. Muqayyadatun biltizami ma'anaha wal amali bi muqtadaha. Waɗannan gaba ɗaya za su amfane ka ne idan ka lizimci ma'anarta na haƙiƙa kuma ka yi aiki da abin da ta ƙunsa. Duk abin da ta ƙunsa ka yi aiki da shi, to wallahi ka sha, ɗan uwa mai albarka. Yace wa hadha al-amr alladhi khalaqahum Allah li ajlihi, wannan shine al'amarin da Allah ya halicce mu dan shi. Bayyanahu subhanahu fi qawlihi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah yayi bayani qarara a cikin Alqur'ani inda Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Wa qad awjaba Allahu 'ala al-mukallafi shahadata an la ilaha illallah. Allah ya wajabta wa duk wani wanda yake mukallafi, baligi, mai hankali, mai ganewa, shaidawa ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah. Wannan ana magana ga wanda ba a haife shi a gidan musulunci ba, amma an haife ka a gidan musulmi ba sai ka an ce ka ce la ilaha illallah a da ita ka tashi dama. Amma da wani baligi zai zo ko wani babba sai ya faɗi, ya zo ya ce muku ashhadu, shi ma ya ce ashhadu Allah ilaha, shi ma ya faɗa illallah wa anna Muhammad, haka dai yadda kuka saba sani. Wal amalu biha, kuma yayi aiki da ita. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ku sani lalle cewa babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Wannan shine kadai abokin abun bauta. Ba mana fa'alam, Allah ya ce fa'alam, ka sani. Kenan ashe akan ilimi da ma'anarta, ba akan jahilci ba. Saboda Allah ya yi ka sani, da haka dole ka nemi ma'anarta, ka nemi sani. Shine dalilin ma'anar sa wannan littafi na la ilaha illallah, domin mu sani, a koma farko ko a koma daga farko, sabon lale. Tunda yanzu ana ta rurusa addini, ana cikin zaman mu za ku ji wani ya fito ya ce shi yanzu ya kai matsayin da ya daina sallah, ibadarsa ta isa, yanzu shi bin Allah ba shi yake yi. Haka dole a dawo kan la ilaha illallah jama'a. Ai muna ta sallah, muna ta azumi, ana ta kaza, ashe an samu an rushe asalin addini. Wani ya fito ya ce muku shi ya kai yaƙini baya sallah, lokacin sallah ya sai ce a jama'a je a yi sallah. Wani kuma zai ce zai yi a Madina. Wallahi wannan abubuwan ba labarin kasan gurin yake gaya muku. To kaga dole a ce a'a, a koma asali. Wa kullu rasulin khataba qaumahu awwala ma khatabahum biqawlihi u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Qala ya ce duk wani manzo da kuka sani, farkon abin da ya gaya wa al'ummarsa shine u'budullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta koma bayansa, shi kadai za ku bautawa. Kenan duk manzanni da dukkan annabawa musulmi ne. Ka faɗa haka da babban murya, duk annabawa da duk manzanni addinin musulunci suka rayu akai. Shi yasa ko da kirista kirista ne lokacin Annabi Isa, kafin a aiko Annabi Muhammadu, idan ya mutu yana kan addinin Annabi Isa, meye shi? Musulmi ne. Ina za shi in ya mutu? Aljanna za shi. Ba Yahudan da ya bi addinin Annabi Musa da Harun har ya bar duniya ba a aiko Annabi Isa ba, menene shi? Musulmi ne. In ya mutu ina za shi? Aljanna. Bayan an aiko wannan annabin fa, wancan addinin ya zama outdated addini. Ba da za a yanzu ana harkar C++, ana maganar Java, ana kaza, ka zo ka kawo mana QBasic ka ce da shi za a yi programming.
Za a ce maka wannan outdated programming language. A zamaninsa ya wuce. Ko aka tafi Lagos yanzu, ana kowa yana shirin za a sai yanki ticket ko kuma a hau jirgin ƙasa ko a hau mota a tafi Lagos, sai ka ɗauko wani jakin ka ce, "Jama'a, ku to mu tafi a samu wani caravan." Sai mu ce wannan outdated hanya, outdated means of transportation kenan. To haka waɗannan abubuwan suke. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Da haka duk wani annabi da ya zo, wancan na bayan ya rushe nashi addinin nasa. Bari mu samu wurin tsayawa. Bin nafi wal ithbat fi kalimati tayyiba la ilaha illallah. Yace wa bin nafi wal ithbat fil kalimati tayyibati la ilaha illallah ba'atha Allahu ar-rusul. Da korewa da tabbatarwa da ke cikin la ilaha illallah, Allah ya aiko dukkan manzanni. Me kake korewa? Duk wani abun bauta wanda ba Allah ba. Me kake tabbatarwa? Abun bauta kwara ɗaya shine Allah. La ilaha shine korewa. Na kore duk wanda ake bautawa, kowane ne ko kun menene, ni ba zan bauta masa ba, ba na yi. Sai ka ce illallah, sai ka tabbatar da shi ga Allah madaukakin sarki. Dan uwa, wannan shine ake kira rukunnan la ilaha illallah. Da wani zai tambaye ka menene rukunnan la ilaha illallah, sai ga mutum ya firgice. Rukunnai la ilaha illallah ma har rukunai take da su? Eh, tana da su wani akar makalla. Shine annafiyu wal ithbat, korewa da tabbatarwa. Me kake korewa? Duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba. Me kake tabbatarwa? Ina tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Khalas. To duk annabawan nan da wannan Allah ya aiko su, wa hiya awwalu da'watihim li aqwamihim, ita ce farkon abin da Allah ya sa manzannin nan su kira dukkan mutanen su gaba ɗaya. Sai Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa wallahi tabbas mun aika cikin kowace al'umma da manzo. Me yake kiran su gare shi? Ani ibudullah wajtanibu taghut. Ani ibudullah shine illallah, wajtanibu taghut shine la ilaha. Mana duk wani abun bauta ko bashi, ubudullah, ku bauta Allah shi kadai. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa a wani wurin daban ya ce wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasul, ba mu taba aiko wani manzo ba kafin ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi da muka taba aika ko wani manzo da ya zo kafin ka, gabaninka, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan annabin, annahu la ilaha illa ana, cewa babu abun bauta bisa cancanta sai ni Allah kenan. Fa'budun, mani fa'buduni, ku bauta mini to ni kadai. Sai Allah ya umarni, fa'buduni, ku bauta mini ni kadai, inji Allah. Wa min ajli hadhihi al-kalima, ta dalili ko dan wannan kalmar ne, khalaqa Allahu al-jinna wal ins. Dan wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya halicci mutum da aljan. Wa min ajli hadhihi al-kalima khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Dan wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya halicci sammai gaba ɗayan su da ƙasai. Wa min ajliha iftaraqa an-nasu ila fariqain. Ta dalilin wannan kalma ne ta la ilaha illallah mutane suka zamo kashi biyu. Fariqun fil janna, kasan farko, tawaga ta farko, rundunar farko, ƙungiyar farko, fil janna, su ‘yan aljanna ne. Wa fariqun fis sa'ir, tawaga ko runduna ta biyu kuma su ‘yan wuta ne. ‘Yan uwa masu albarka, wa kalimatu la ilaha illallah hiya kalimatul ikhlas. Kalmar la ilaha illallah ita ce kalmar ikhlas, mai tantance mutum, ta tsame shi daga cikin duhun shirka da ɓata, ta mayar da shi tsantsar tafarki na tauhidi da kaɗai ta Allah da bauta. Li'annaha tanfi shirka billah, domin tana kore bautawa ko kuma shirka ga Allah madaukakin sarki, cakuɗa bautar Allah, musawatu ghairillahi billah fi ma huwa min khasa'is.